ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, وبعد. Yau Litinin 5 ga watan Ramadan shekara ta 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2023. A jiya a tafsirin da ake gabatarwa an tsaya ƙarshen aya ta 6 cikin Suratun Nisa, wanda a yau insha Allah za mu tashi aya ta 7 kenan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Na Ubangiji madaukakin sarki ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yana cewa dangane da saukar wannan aya, cewa ta sauka ne sakamakon abin da ya faru bayan wani sahabi da ake ce masa Aus bin Thabit al-Ansari ya rasu, ya bar matarsa da ‘'ya'yansa mata guda biyu. To sai ‘yan uwansa suka zo suka kwashe dukiyarsa, ba su ba wa ‘ya'yan komai ba, ba su ba wa matan komai ba. Sun yi la'akari ko sun yi amfani da ƙa'idar da take lokacin ake binta tun lokacin jahiliya, cewa lokacin jahiliya ba sa ba wa yara da mata gado. Suna cewa ana ba da gado ne ga wanda zai iya riƙe takobi ya iya tabbata a bayan doki, mana sai mayaki wanda zai iya zuwa yaƙi. Mace da yara duk ba su zuwa yaƙi, ko da maza ne in ƙanana ne ba sa ba su gado. Saboda haka ita wannan matan shine sai ta je ta kai ƙorafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga Aus bin Thabit ya rasu kuma ya bai ƴaƴansa, ya batta ita matarsa, amma kuma ƴan uwansa sun zo sun kwashe dukiyarsa ba tare da sun bar mata ko ita da ƴaƴanta sun bar masu komai ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata to ta dan jira, domin a lokacin nan babu wata doka da Allah ta'ala ya saukar dangane da abin da ya shafi gado. Duk da cewa kafin lokaci din ana yin gado, su Larabawa tun kafin ayoyin da za su bayanin rabon gado su sauka suna da hanyoyinsu da suke yin gado. Suna da hanyoyi guda biyar, kamar guda biyar da suke amfani da su wurin gado. Na farko akwai annasab, suna amfani da nasaba su duba kusancin mutum da wanda ya mutu din sai su ba shi gado. Amma duk da haka, kamar yadda aka faɗa, ba sa bawa mata, ba sa bawa yara ko da maza ne. Sannan kuma suna amfani da al'ahad. Al'ahad shine ya zama mutane sun yi alkawari tsakaninsu ce tarithuni wa arithuka, tudafi anni wa udafi anka. Mun yi alkawari, mun ɗaura yarjejeniya tsakanin ni da kai, in na mutu zaka gaje ni, in ka mutu kai kuma zan gaje ka, ba dangin iya babu na babu. Amma sai su kulla wannan alkawarin, ce duk abin da ya zo min zaka tsaya min ka kare ni, ni ma duk abin da ya zo maka zan tsaya in kare ka. To wannan ɗaya daga cikin hanyoyin gado ne. Sannan suna yin gado da tabanni, wanda Allah ta'ala a cikin Alkurani daga baya zo ya soke shi, cewa mutum zama da jin daɗin zama da wani sai ce wannan ya zama ɗana, ko shi ɗan ya ce wannan ya zama babana. Saboda haka sai zama akwai gado a tsakaninsu, ko shi ɗan ne ya rasu ko kuma shi baban ne ya rasu. Wannan ma wata hanya ce da ake yin gado tun kafin a saukar da ayan gado. Sannan ko bayan zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai hanyoyin da ake yin gado da su ƙari akan waɗancan guda ukun, shine alhijra. Bayan sahabbai sun yi hijira zuwa Madina, sai zama in tunda ba wannan dokoki ne, sai zama in muhajir ya rasu, tunda wani shi kadai ne, watakil duk danginsa ma suna Makka ba su musulunta ba, shi kadai ne ya hijira ya zo Madina, to sai zama waɗanda za su gaje shi shine ƴan uwansa muhajiruna, sai su yi gado. Hanya ta biyar ita ce at-ta'akhi da aka yi tsakanin muhajiruna da ansar. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin muhajirun da ansar, sai zama wannan in kafin waɗannan dokokin, idan wannan ya rasu ɗan uwansa sai gaje shi, in wannan ya rasu ɗan uwansa ya gaje shi. Saboda haka to yanzu ba za a yi amfani da waɗancan dokokin ba tun da tambaya ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata to ki jira har Allah ta'ala ya saukar da wani hukunci dangane da abin da ya shafi al'amarin. To kuwa sai Allah ta'ala ya turo da wannan aya din cewa lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Maza suna da rabo daga cikin abin da iyayensu suka bari ko makusantansu. Saboda haka su waɗancan ƴan uwan nasa suna da rabo, aqrabuna ne ko? Sannan da iyayensu suna nan suna da rabo. Allah ya ce walidani wal aqrabuna. Walin nisa'i, to shine an soke wancan kin dama wannan akwai shi lil rijali, akwai walin nisa'i nasibun mimma taraka al walidani wal aqrabun. Zancen a ce mata sun ba za a ba su gado ba dan ba sa yin yaki, ba sa kaza ba, bai taso ba, an soke wannan. Allah ya ce su ma mata din suna da nasa rabon daga abin da iyayensu suka rasu suka bari ko makusantansu. Iyaye wannan ya shafi uwa, uba, kaka da kakanni da abin da yi. Aqrabuna kuma su ne hawashi, abin nan bamfanni, ƴaƴansu, ƴan uwa waɗanda suke na mutum. Mimma qalla minhu aw kathur, komai kankantar abin da suka bari kuma komai yawansa. Kankantar abu ba ta hana a raba gadansa, yawansa baya hana a raba gadansa. Abinda duk aka bari mimma taraka alwalidani wal aqrabuna ɗin nan, waɗanda suke nan suka cancanci wato ainihin su gaje shi, to a raba a ba su waɗannan gadan, don Ubangiji madaukakin sarki ya ce mimma qalla minhu aw kathur, komai kankantarsa. Wani lokacin akan yi sakaci da abin da ya shafi gado, a ga wani ɗan abu ne wanda yake bai kai ya kawo ba, saboda ka watakil ko wani kawai ya ɗauka ya amfani da shi ba tare da neman yadda sauran magada ba, saboda yana ganin cewa ai ɗan kankanin abu ne, ai wannan hulan mamaci ce. Saboda haka hulan mamaci sai ya ɗauka kawai ya saka ya yi gaba. Bai sa hulan mamaci menene? Mimma taraka ne, mimma taraka alwalidan ne abin nan. Kuma Allah ta'ala ya ce mimma qalla minhu, qalla, komai kankantar abin. Saboda komai kankantar abin, in mutum ya mutu ya bar biransa, ce duk duniya abin da ya bari biro da yake rubutu da shi, to in magadansa sun zo sai a ce to biran nan, in su sauran suka ce mun barwawa ne ya dinga rubutu da shi, shikenan, haƙƙin su ne suka sare suka barwawa. Amma in kowa ya ce ina so, to biro kuma ba zai yi a rarraba shi a bito, sai a ce sai a siyar da biran nan ₦5 ko ₦10, ₦5, ₦10 na a rarrabawa magada. Domin Allah ta'ala ce mimma qalla minhu aw kathur. Wannan nasiban mafruḍa, wannan nasibi ne wanda yake Allah ta'ala ya farlanta shi ya rarraba shi. To wannan ayan iyalan ta sauka. Yanzu an tabbatar da cewa maza suna da gado, mata ma suna da gado. Sai aka kirawo wannan baiwar Allah, ita matar abin nan Aus bin Thabit. Sai aka ce mata to gashi Allah ta'ala ya saukar da aya, ga bayanin da yayi, amma bai ce kuma me za a baki ba ko me za a ba wa ƴaƴanki. Saboda haka ki sake komawa ki zauna ki jira, sai an zo da bayanin kuma cewa ga abin da za a baki, ga kasanki, ga kasanki, ga kasanki, ga kasanki. To shine daga baya ayar da za mu karanta a gaban ta zo da bayani daki daki na cewa wancan a bata kaza, wancan a bata kaza, wani a bashi kaza, sai ta sako. To kafin nan Ubangiji madaukakin sarki sai yake gayawa wannan doka ce ta kowa da kowa cewa an yadda za a raba gado, ko kuma An kawo dokan cewa kowa yana da rabo, in rabon nan kenan za a zo a haɗu a raba shi. To kafin ma a faɗi cewa ga yanda za a raban, sai ake shimfiɗa cewa to in an zo rabon ga wata doka ko ga wani shiri ko ga wani tsari da Allah ta'ala yake so a bi wannan tsari ɗin wajen rabawa ko kuma in an raba. Shine abin da Allah ta'ala yake cewa:
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Ubangiji ta'ala ya ce idan aka zo rabon gado, wajen rabo ɗin nan ya zama ga wasu ‘'yan uwa makusanta sun zo, ko wasu marayu ɗin da suke marasa galihu, ko mabukata miskinai sun halarta cewa yau ana raba gadon wane ko ana raba wasu wane gadonsu, su je su yi shaida ko su ga yadda abubuwa za su kasance. To irin waɗannan mutanen, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce idan suka zo wajen, in aka raba gadon, to su ma a sami wani abu wanda za a ɗan mimmika musu. Wannan za a yi shi ta ɗayan hanya guda biyu: ko dai su magadan a nemi cewa su cire wani abu kafin ba a raba gadon wanda za a raba wa ulul qurba ɗin nan, wal yatama wal masakin, ko kuma bayan an gama raba gadon, kowa an bashi nasu, sai ce to kowa gwargwadon imaninsa da tausayinsa ga waɗannan mutanen ya kawo abin da za a rarraba wa waɗannan mutane. Domin wannan hikimarsa shine, ka san Bahaushe yana da wani abu da yake cewa ladan ganin, ladan ganin ido, ko cewa duk abin da aka ga ya zama wani na alkhairi, wani abu da mutane suke so, to duk lokacin da aka zo aka yi hada-hadarsa akan idan mutane, to bai kamata a haramta wa waɗanda suka gani amfanuwa da wannan abin. Wannan ganin ido ɗin na Bahaushe yana da asali a addini. Gashi na Allah ya ce wa idza hadara alqismata ulul qurba. Wannan ganin yan ganin ido ne, ko sun zo sun ga abu. Su waɗannan ulul qurba ɗin, abin da yasa Ubangiji ta'ala yayi nuni da ababba su wani abu, saboda zai kashe wata damuwa, wataƙil wata hassada ma da za ta iya shiga na cewa su ga su waɗannan ‘'yan uwansu ne sun sassami kaza, su kuma ba su samu. To sai Allah ta'ala ya ce a babba su. Kuma yana iya yiwa a samu wasu mutanen waɗanda aka babba su gado ɗin nan. Me yasa aka ba su gado? Saboda suna da kusanci ga mamaci. Ko hanyoyin da ake cin gado a musulunci wanda musulunci ya zo ya tabbatar, ba waɗancan guda biyar da aka faɗa wanda ake yin su tun kafin dokokin musulunci ba, guda uku ne. Na ɗaya annasab, haihuwa, nasaba, dangantaka. Na biyu auratayya, mutum ya auri mace, matarsa, mijinta, akwai gado tsakaninsu. Na uku alwala. Waɗannan su ne asbabul irfi guda uku da musulunci ya tabbatar da su. Saboda haka idan dangantaka tana sa a yi a ba da gado, tana iya yiwa a samu wani yana da dangantaka ɗin zuwa ga wannan mamacin, amma kuma dokokin gado ba su ba da dama a bashi gado. Wataƙil ma kusancinsa da mamacin ya fi na wani da zai samu gadon. Bil misali yattadihu al maqal, ko ya ka bar misali ana iya ganewa. Da a ce misali ga wani mutum sunansa Zaidu, bari mu ba da sunaye da a fi gane. Sunansa Zaidu, yana da ɗa sunansa Amru, yana da ‘ya sunanta Fatima. Da Fatima da Amru ɗin nan ‘ya'yan Zaidu duk sun yi aure, sun haifi ‘ya'yaye. To sai Amru da Fatima duk suka rasu, amma babansu yana nan Zaidu fa. To yanzu Zaidu ya zo ya rasu, su waye za su gaje shi? ‘Ya'yan Amru kawai, ‘ya'yan Amru. To da a ce ma ‘ya'yan Amrun ma, ɗan Amrun ma ya rasu amma ya baɗa, to yanzu da wannan ɗan shi ne zai gaje shi, ‘ya'yan Fatima ba za su gaje shi ba. Kaga su ‘ya'yan Fatima jikokin waye? Jikokin Zaidu ne kai tsaye, ko? Idan da Amrun da ya haifi ɗa shi kuma an sa masa Sa'id, to shi Sa'id yanzu ba ɗan jika ne a wajen Zaidu.
Amma shi zai yi gado, su kuma waɗancan ba za su yi gado. To kaga ai yanzu wannan ‘'ya'yan Fatima su zo ana rabon gadon Zaidu, kakansu da ya haifi uwarsu, su ga Sa'idu ɗan Amru sannan ɗan Zaidu an ɗauki gado an bashi hawa uku kafinsa da mamaci, su kuma hawa biyu kafinsu da mamaci, amma su an ba shi, an ba su, su ba su. Kaga ai to shine Allah ta'ala ya ce ulil qurba, waɗannan makusanta ne, waɗanda suke makusanta, suna da kusanci, suna da dangantaka da shi mamaci, amma dokokin gado ba su ba da dama ba, domin su ka'ida ba 'ya'yan gidan Zaidu ba ne ba, domin ba 'ya'yan gidan Zaidu ba ne, 'ya'yan gidan babansu ne can da ya auri Fatima suka haife su. To da ba za a ɗebi dukiyar wani gida a kai ta wani gida ba, don ya ɗebi dukiyan Zaidu an ba wa 'ya'yan Fatima, to za a an ɗebi dukiyan wani gida ne an kai wani gida, domin su ba 'yan gidan ba ne, uwarsu ce 'yan gidan. Da babarsu tana nan, ita za ta gaji babanta, amma tunda babarsu ta riga babansu rasuwa, saboda haka ita babarsu ba za ta gaji babanta ba, su ballantana su kuma 'ya'yanta su gaje ta. To shi sa Allah ta'ala ce wa idha hadara alqismata ulil qurba, idan aka samu irin waɗannan, ko sun halarci gurin ko ma ba su halarta ba, saboda a kashe wancan damuwa ɗin, sai a gutsutsura a miƙa musu. Farzuquhum min, ku arzuta su daga cikin abin da aka, wato abin da aka bari ɗin na matsayin gado ɗin. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu kuma magana wacce take mai daɗaɗa. In an ba su a ce to ga wannan, saboda shi ma ɗan uwanku ne, kuma kuna da dangantaka da shi. In ba dan ma dokoki na Allah, shi gado Ubangiji ta'ala ya gama raba abinsa, ba wanda zai zo ya shiga ko ya fita ko ya gyara ko ya wani abu. Ai da ku kun fi ma cancantar ku samu gadon nan akan ko kun fi cancanta ku samu gadon ma akan, amma wannan doka ce ta Allah, haka Allah ya a gaya musu zance mai daɗi. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, a gaya musu magana mai daɗaɗa rai, mai sanya rai, sai a ɗauki waɗannan abin da suka samu sai a ba su. Na'am.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Ubangiji ta ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, waɗanda suke ba da shawara ko waɗanda suke tare da mara lafiya a lokacin da suka lura cewa lokacinsa ya matso na tafiya, to kar su yi abin da za su cutar da magada ko su cutar da shi mai rasuwa ɗin. Duk abin yana iya ɗaukan maganar, tana iya ɗaukan abubuwa guda biyu. Kar su cutar da magada ta hanyar su sa shi mai mamaci ɗin mara lafiyan ya yi wasiya da abubuwa da yawa daga cikin wato ainihin abin da ya mallaka. Shi sa da yawa daga cikin malamai suke ganin cewa ayan wannan ta sauka ne ma kafin waccan da Allah ta ya zo yi maganan kowa ga rabansa, sai da mana fala wasiyata liwarithin, babu zancen kuma wasiya ga wanda zai gado. Shi ma ya zama na wajabcin wasiya din an soke shi, domin kafin wannan akwai wajabcin wasiya. Kutiba alaikumul wasiyatu ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul wasiya, an rubuta, an wajabta muku yin wasiya, an wajabta muku. Kaga wancan farilla ne mutum yayi wasiya din. To shine sai yanzu aka ce kada ya zama waɗanda suke tare da mutum su zo su ta bashi abin nan tunanin ko shawarwari na yadda zai yi wasiya da duk gaba ɗaya abin da ya zama ya mallaka, ko kuma ya zama ya kamata ya yi wasiya ɗin amma su hana shi kuma ya yi wasiya. Duk guda biyun Allah ta'ala ya hana. Duk abin da Allah ta'ala ya yi umarni da ai shine ai abin da yake daidai wa dida. Shi sa a tsarin wasiya ɗin aka ƙayyade cewa mutum ya yi wasiya da 1/3 abin da ya mallaka. In ya haure 1/3 abin da ya mallaka, sai idan magada sun tabbatar da wannan wasiya ne.
Kuma ya bar magadansa da abin da za su yi amfani da shi bayan rayuwarsa, ya fi a ce ya tafiyar da dukiyansa, wato ainihin ya bar magadan nasa babu abin da za su yi abin nan. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Sa'ad bin Abi Waqas da ya ce yana so yayi wasiya da dukiyansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a, ya ce to yayi da rabi fa, ya ce masa a, ya ce to yayi da 2/3, ya ce masa a, ya ce to yayi da 1/3, ya ce to wa thuluth, wa thuluthu kathir, zaka iya yi da uku, 1/3 din, duk da cewa 1/3 ma ai yana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka an tadhara ahlaka agniya khairun min an tadharahum fuqara yatakaffafuna an-nas. Ka bar iyalanka cikin wadata yafi a ce ka bar su cikin talauci da za su je suna roƙon wato ainihin mutane. Saboda haka sai Allah ya ce waɗanda za su ba shi shawara, waɗanda suke tare da shi a lokacin da rasuwa ta zo masa, to kar su ba da shawaran da za su cutar da shi shi karan kansa, ko kuma za su cutar da su waɗanda za su yi gado ɗin. Su ma wannan kar su haka, saboda kar wannan abin ya zo idawo kansu. Khafu alaihim, abin da suke tsoro a kansu, falyattaqullah, su ji tsoron Allah, duk shawarar da za su bayar ya zama da sun ba da ita ne bisa maslaha ta shi mamacin da kuma su waɗanda suke magada. Wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi maganar da take ita ce ta daidai, ba maganar da take ta cutarwa ko maganar da take abin da yake bai kamata ba, ko kuma sun yi da wani hiqid dan su cutar da wasu ba. Na.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Ubangiji ta'ala ya ƙara jan kunne da yin kashedi dangane da dukiyar marayu, domin su marayu kamar za a ce gatansu ne ya faɗi, saboda haka sai Allah ta'ala ya zama shine gatansu. Haka Ubangiji madaukakin sarki yake, idan ya baka, idan ya sa maka wata katanga ko wata kariya ko wani gini ko wani abu da zai baka wani kariya, to ran da ya karɓi wannan abin shi da kansa, to sai kuma ya kawo maka wani abin da ya fi ma wannan. Shi sa duk lokacin da ka rasa wani abu, ka mai da al'amarinka ga Allah. In ka mai da al'amarinka ga Allah, za ka gani abin da Allah zai kawo maka ma ya fi abin da Allah ya karɓa. Mala ya sha buga misali a da Allah ya ji kansa da gafara. Ya ce, yaro yana ciki, yana samun abincinsa ne ta hanya nawa? Ta hanya ɗaya, ta hanyar cibiyarsa. Abinci yake shiga jikinsa. Sai aka haife shi, ana haifarsa sai a sa almakashi a yanke mai hanyar abincinsa. Sai a yanke hanyar abincinsa. Kaga ta nan abinci yake zuwa, kuma an sa almakashi an me? An yanke. Hanya ɗaya ce ita kenan abinci yake zuwa masa, an yanke ta kuma. Allah sai ya buɗa masa guda biyu kuma, nonunan mahaifiyarsa. Ya sha ta nan, ya sha ta nan ko? Yana nan, yana nan, yana sha, yana sha, yana sha, yana sha, sai ya kai a ci yaron da ya girma a yaye shi, a hana shi nonuna guda biyu, sai a buɗe masa indomi, awara. To haka abun nan ɗin Ubangiji yake. Shi sa duk lokacin da kaga Allah ya yanke maka wani abu, mai da al'amarinka ga Allah madaukakin sarki, zaka ga abin da zai kawo maka ɗin ya fi ma abin da ya karɓa. To shi sa su ma marayu, abin da Allah ya karɓan musu na wannan kariyan, to sai zama shine kuma ya karɓi gabarar wannan abu. Shine yanzu zai ba su kariya. Shi sa ya kawo nasoshi, ka duba can tun da aka fara magana, wa atul yatama amwalahum, wa atul, wala tu'tu sufa, duk kariya ne, wabtalul yatama, kariya ne ake yi wa dukiyansu. Ana kuma yin kashedi cewa kada kowa ya yadda i taɓa wannan dukiya, saboda yanzu Allah ne mai ba su kariya akan dukiyansu, domin wanda zai ba su wannan kariya yanzu babu shi, Allah ta'ala ya karɓe shi. Shine Allah ta'ala ya ƙara yin wannan kashedin cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗannan da suke cin dukiyan marayu da zalunci. Wannan aka ce sifan ya nuna cewa kamar yadda aka yi magana a baya Cewa akwai hanyar da aka ba da dama kenan da za a iya amfani da dukiya din bisa dokoki da ka'idodi da sharuɗa da musulunci ya ginda. Allah ya ce to inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, su sani abinda suke ci a cikin su ba komai bane illa wuta. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je Mi'raj ya ga wasu mutane ana jefa musu wata wuta a cikin bakin su, suna haɗe ta, dole in sun ta shiga sai ta narka cikin su, ta fito ta duburansu, kuma sai sun dawo inda ake saka wannan wutar da kansu an sake zuba musu ita. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar Jibril, shi ya Jibril, waɗannan kuma waɗannan mutane ne? Yace waɗannan su ne masu cin kuɗin marayu. Wanda ya ci kuɗin marayu irin azabar da Allah madaukakin sarki zai masa ke. Allah ce inna ma ya'kuluna fi butunihim, ta'kid ce fi butunihim, daman ai la yakunu al-aklu illa fil butuni, ko a ci ana yin sa zuwa wani waje ne, amma ta'kid ne, an sani zuwa abin nan ne. Wala ta'irun yatiru bi janahihi, dama at-tayru yatiru bi madha? Yatiru bi janahihi ko, walakin ta'mal qulub allati fi sudur, fa aina al-qulub dama fi sudur. Kullu hadha ta'kid Allah ta'ala yake kawo. To shine yace fi butunihim nara, suna zazzagawa a cikin su wuta ne. Wasa yaslawna sa'ira, da sannu lokaci in ya kai suka je suka hadu da Allah ba tare da sun daina kuma sun tuba sun kuma yi raddul mazalimi ba, sun mayarwa da waɗannan marayun haƙƙinsu ba, to wasa yaslawna sa'ira, da sannu za su ƙonu a cikin wutar sa'ir. Wutar sa'ir wannan sifa ne daga cikin wuta ta jahannama, ko wata wuta ce mai cin gashin kanta wadda ba an ce ba ta da sifa, ba yadda za a iya sifanta ruruwarta. Allah ta'ala ya sifanta wuta da sifofi kala-kala. Wani lokacin ya ce wuta ce mai balbali, sai aka ce ita kuma wannan tusa'aru, wuta ce wacce take ba balbali take ba, ita kaman wato wasu gawayi ne aka haɗa shi aka rura wuta a ciki. Kage ita ma wannan wuta ce mai zafin gaske. Allah ta'ala ya kare mu daga wuta. Na'am.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Bayan banda Allah, waye zai iya haɗe wannan hukunce-hukuncen a cikin wannan layukan ayoyi? Ba maganan gado, kusan fiye da rabin maganan gado an gama shi a cikin wannan magana, saboda wanda ya yi ɗin alhakimu. Kai yanzu an ce ka zo ka yi bayanin wannan, sai in ka rubuce-rubucen da za ka yi ba kaɗan ba ne ba. Wannan aya ɗin shine sai ta sauka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da matan Aus bin Thabit ta je ta jira.
Allah ya ce tana da gado, ‘'ya'yanta suna da gado, amma bai bayanin yadda za a yi gadon ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sani cewa wannan hukunci ne wanda yake babu ijtihadi a ciki, sai an jira lokacin da Allah ta'ala ya saukar da aya da zai bayani a ciki dangane da abin da za a ba kowa. To sai Allah ta'ala ya ce yusikumullahu. To Allah ya nemi muku wasiya, ya nemi muku bayani, ya saka muku doka, ya gindaya muku sharadi dangane da abin da fi auladikum, dangane da abin da ya shafi ƴaƴanku a wajen gado, abin da ya shafi ƴaƴanku a wajen gado. Wannan shine abin da yafi faruwa. Mana abin da yafi faruwa shine ƴaƴa su gaji iyaye, ko ba iyaye su gaji ƴaƴa ba, ana samu iyaye su gaji ƴaƴa, an yi bayani a ciki. Amma abin da yafi yawa shine ƴaƴa su gaji iyayensu. Saboda haka sai Allah ta'ala ya fara magana da wannan batu ɗin na cewa yusikumullahu fi auladikum. Ubangiji ta'ala ya nemi muku wasiya, yana ba ku bayani dangane da abin da ya shafi gado, gadon ƴaƴanku. Lizzakari mithlu haddil unthayayn. Gashi yanda tsarin yake shine namiji yana da ninkin rabon mace. Idan an ba mace ɗaya, a ba wa namiji guda biyu. Ana ba wa namiji guda ɗaya, sai a ba wa mace rabinsa, ko a ba mace ɗaya, a ba wa namiji guda biyu. Wannan shine tsarin Allah madaukakin sarki. Ɗaya daga cikin abin da duniyar kafirci kullum take ƙoƙarin ta soki addinin musulunci da shi, cewa ba a sami gender equality ba, ba a sami daidaito ba. Me yasa za duk waɗannan ƴaƴansa ne, da Zaidu da Fatima duk ƴaƴan Amru ne, me yasa da Amru ya rasu ya bar dukiya a ɗabi guda biyu a bawa Zaidu, Amru, a ɗabi guda ɗaya kuma a bawa Fatima? Me yasa za a yi haka? Ya kamata ya zama gado ma an daidaita tsakanin maza da mata, tunda duk abin da maza suke mata suna yi, so shi ya kamata su ma ƴaƴa ne, su ma ai kaza, ai kaza, ai kaza. Waɗanda suke faɗan wannan magana ɗin ba sa la'akari da abubuwa da dama, saboda ba wai da gaske suke yi neman ‘yanci suke yi wa matan ba, su so suke su soki addinin musulunci, so suke su raba mata ɗin da koyarwa addinin musulunci. In ba haka ba, to me yasa ba ku yi magana a gurare da dama da ake ba wa mace fiye da namiji ba? Me yasa ba ku yi magana a gurin da samuwar wata mace ma ta kori wani ma daga cikin gado, namiji kuma? Duk me yasa ba ku yi magana kan wannan ba? Sannan kuma fahum shuraka fi thuluthi, da maza da mata nan shuraka tarayya suke a wannan qadiyan, kowa daidai da daidai yake ba su. Me yasa ba ku yi magana kan wannan ba? Sannan musulunci komai da yake da hikima yake. Da aka ce a bawa mace rabon namiji guda ɗaya, a ba namiji guda biyu, ai tsarin addinin musulunci shine ita mace ‘yar gata ce, ita mace ‘yar lele ce. Rayuwanta da Allah ta'ala ya tsara mata, ya tsara mata ne ai mata hidima. In an haife ta, iyayenta su ta mata hidima, su tsaya tsayin daka, su kare mata mutuncinta, su kare mata addininta, su kare mata rayuwanta, su kare mata lafiyanta. Tana ta tafiya, tana ta tafiya, su tarbiyantar da ita har ranar da aka ce yau an aurar da ita. Saboda haka wannan nauyin kuma ya tashi ya koma hannun mijinta. Shi zai ta ɗawainiya ya kare mata duk abin da aka faɗa a bayan nan. Tana nan, tana nan, tana nan, watakil ta kai Allah ya karɓi ran mijin. To tana iya yiwuwa tana da 'ya'yan da sun kai ƙarfi, yanzu abu ya koma hannunsu, sai su ɗauki nauyin mahaifiyarsu su ci gaba da kulawa da ita. Ta iya yiwuwa ita ma 'ya'yan da ita da 'ya'yan duk gaba ɗaya suna buƙatar kulawa, sai a koma wajen 'yan uwanta, ta 'yan uwanta su ci gaba da kula da ita. Ta iya yiwuwa ce to duk 'yan uwan nata ma babu, tana nan a wuyan al'ummar musulmi. Bai halatta al'ummar musulmi su bata ta tozarta ba. Saboda haka kaga ita a duk matakan rayuwa kulawa ake da ita. Saboda haka shi kuwa namiji kaga shine dan ɗawainiya, shine dan wahala. Ya haife ta, ya kula da ita, ya tashi ya aurar da ita, sannan wani ya ɗauka shi kuma ya ci gaba, sannan ta kai ta girma wasu su ɗauka su ci gaba. Kuma Allah ta'ala yana ba su lada. Kaga in ka ciyar da iyalanka ba lada ba ne ba? Lada ne, ya mafi ka je ka ciyar da wasu. Ciyar da ladan ciyar da iyalanka ma yafi ladan wasu da zaka ciyar, su ma ya kamata ka ciyar da su, amma ladan na iyalanka yafi na waɗansu. Ka zo ka yi aure, matan kai mijin Da kake bata abinci sadaka kake bata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta luqma yad'uha fi fi imra'ati, har lomar da yake sawa a bakin matarsa sadaka ne. To ballantana kuma uwa, wannan ai ba sai an yi magana ba ko? To kaga ita da take da wannan gatan, shi sa sai aka ce to shi wannan da zai yi a bashi kaso biyu, ita kuma a bata kaso guda ɗaya. Yanzu misali, idan da za a ce ga wani mutum ya rasu, ya bar 'ya'yansa maza da mata, sai aka raba gado aka ba su. Ana nan su 'yan uwan ƴaƴan mazan nan suna kula da 'yan uwansu mata har suka girma, sai lokaci ya kai za a aurar da waɗannan matan. Ko waɗanda ba su san addini ba, a al'adance su waɗannan mazan za su zo su ce su ɗebo dukiyar mata da suka gada su yi musu aure da ita, ko ko su ne za su ce za mu aurar da ƙannanmu? Za su ce za mu aurar da ƙannanmu. Saboda haka kai wani kawo kaza, kai wani kawo kaza, kai wani kawo kaza. Ko da ragowar gadon naka amma babu, ka je ka nemo ka kawo. Ko da su nasu gadon yana nan, nasu ne a aji, ba za a taɓa shi. Shi sa a wani lokaci a baya, wani bincike da aka yi a Gabas ta Tsakiya, sai aka gano cewa kuɗaɗen da suke bankuna kashi 85, kuɗaɗen da suke bankuna a asusu a ajiye, kashi 85 na mata ne. Sai aka yi mamaki, shi ya aka yi haka? Wannan kuɗin da ake shekara ba a taɓa shi, kullum karuwa yake, na waye? Sai a ga sunan mace ne. Wannan ma da sai a ga sunan mace ne, wannan ma sai a ga sunan mace ne. So sai aka yi bincike, sai aka gano cewa ai abin da isa shine mata ɗin nan suna da iyaye, iyayensu za su mutu, sai a ba su gado. A lokacin suna gidajen mazajensu, da cinta da shanta da tufasantarwarta da maganinta da duk ɗawainiyarta, wa yake yi? Mijinta. Saboda haka an aka ɗauko miliyan 10 aka bata, aka ce mata gado, sai ta je ta saka akawun ta aje. An bata wani gida kuma ana yin haya a ciki, duk shekara an aka bata wannan kuɗin haya ɗin, sai ta je ta ƙara a cikin wancan miliyan 10 ta aje. Saboda a tsarin mata ma, inda ma ko rashin lafiya ta yi ta sai Panadol, ba za ta saka shi a cikin list ba ne tana bin mijinta ko baya nan. In ta dawo ta ce jiya na yi ciwon kai na sai Panadol, sai ka biya kuma dole kuɗinta, kuma ta ɗiba ta kai account ta aji. Tana nan, tana nan, sai mijinta ya rasu kuma, sai a zo kuma a raba gado, kuma a ce mata ga tumunin takabanta. To yanzu 'ya'yanta suna nan kuma za ta ajiye kuɗinta, ita za ta yi wa kanta tufafi, ita za ta ci abinci da so wannan kuɗin da aka bata gadon mijinta, me za ta yi da su? Sai ta ɗiba ta ƙara jibgawa a cikin wancan account. ‘Ya'yanta ne kuma yanzu za su yi mata ɗawainiya da abin da take so su za ta. Saboda haka su sai ka gani duk kuɗin da suka zuba na ajiya ne kawai, bayan da namiji yake ba. Akwai kuɗaɗen da kafin su shigo ma wasu sun yanke, akwai abin da an yanke, in sun shigo kuma ɗawainiya kaza, ɗawainiya kaza, ɗawainiya kaza, ba maganin ka ce abin nan kuɗi sun taru a cikin akawuntinka. Saboda haka wannan hikima ɗin ta sa Allah ta'ala ya yi wannan dokan cewa lizzakari mithlu haddul unthayi. Fa in kunna nisa'an, idan suka zama kuma mutumin da wato magadan mata ne kawai, shi abin da ya shafi gado, wato sai dai a karanta ayoyin a fassara daidai gwargwado, amma wato yana buƙatan ahlul fanni ne. Ɗaliban ilimi su za su je su ta karanta, suna ganin wasu saɓani da wasu abubuwa da suke ciki. Fa in kunna nisa'an, idan suka zama 'ya'yan mata ne, fawqa ithnataini, sun fi guda biyu, falahunna thulutha ma tarak, to za a ba su wato ainihin 2 bisa 3 na abin da babansu ya rasu ko babansu ta rasu ta bari, 2 bisa 3. Wa in kanat wahidatan, idan kuma ya zama yar guda ɗaya ce, falahan nisfu, to sai a bata rabi. Me yasa ba a maganar maza a nan? Ba ce shi kuma ɗaya ne, saboda shi asibi ne. In babansa ya mutu ya bar shi, shi kadai zai kwashe dukiyar ne gaba ɗaya. Su mata ne ba za su iya su kwashe dukiyar gaba ɗaya ba, wasu za su shigo. Shi sa sai ake maganar su. Allah ta'ala ya ce idan suna sama da biyu. To a nan duk da cewa babu saɓani da yawa a tsakanin malamai dangane da abubuwan da suka shafi gado, Amma a wajen fahimta ɗin na wasu ayoyin da wasu dokokin an sami ƙara wa juna ilimi. Yanzu a nan Allah ta'ala ya ce fa in kunna nisa'an, in ƴaƴan da mutum ya mutu ya bari mata ne, fawqa thnataini, sama da guda biyu, falahunna thulutha ma taraka, za a ba su bi bisa uku na abin da ya bari. Wa in kanat wahida, fa idan kuma guda ɗaya ce, falahan nisfu, za a bata rabi. To idan ƴaƴan biyu ne fa, idan ya mutu ya bar ƴaƴa mata biyu, me gadon su? Allah ya ce fa in kunna nisa'an fawqa thnataini falahunna thulutha ma taraka wa in kanat wahidatan falaha nisfu. In mata ne sama da biyu za a ba. Ra'ayin Abdullahi dan Abbas ya ce fawqa thnataini sai in su biyu ne, to abin nan za a ba su rabban mai guda ɗaya, za a ba su nis, za a ba su su raba. Saboda Allah ta'ala ya ce sai sun zama fawqa thnataini, sama da guda biyu, sannan sai a ba su thuluthani. Kenan idan suka zama ƙasa da ko guda biyun, sai zama sun ci gadon wato abin nan mai guda ɗaya. Wasu daga cikin sahabbai suka ce fa in kunna nisa'an fawqa ithnataini, idan sun zama biyu, ai abin guda biyu ne, ko dai ɗaya ko fiye da ɗaya. In ɗaya ce falahan nisfu, idan kuma biyu ne, abin da i sama to sai zama abin nan thuluthani, an ba su thuluthani. Suka ce to an ce Allah ya ce ai fauqa, suka ce wannan za'ida littaukid, akwai guraren da take zuwa daman ba a fassara ta. Allah ya ce fadribu fawqal a'naqi, ai ma'anarsa me? Fadribu al'anaq. Suka ce ba sai ka fassara fauqa din ba. To suka ce nan ba sai ka fassara fauqa din ba, ka ce fa in kunna nisa'an ithnatayn, in suka zama mata ne guda biyu zuwa abin da ya sama. Suka ce gashi can a ayan da ake magana na ƴan uwa walahu ukhtun, Allah ta'ala sai ce fa in kana tathnataini falahu mathuluthani. Suka ce ai ƴaƴa sun fi cancanta in sun zama guda biyu a ba su thuluthani akan ƴan uwa, domin ƴan uwa, ƴar uwa in guda ɗaya ce a ba ta rabi, in su biyu ne a ba su thuluthani. To kaga wannan dokan suka ce ai ya fi cancanta ma a ɗabbaka ta akan ƴaƴa, domin sun fi kusanci da mamaci akan a ɗabbaka ta akan ƴan uwa ko? To kuma ga Qur'ani ya ɗabbaka ta akan ƴan uwa mata guda biyu, ya ba su thuluthani. Saboda suka ce abin da ya fi cancanta wannan ma a ɗora shi akan wato abin da ya shafi su ma ƴaƴa mata guda biyu, wallahu a'lam. Allah ta'ala ce wali abawaihi, to an gama maganin ƴaƴa, ce wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus. Idan ɗa kuma ya rasu, mun ce abin da ya fi yawa shine iyaye su rasu ƴaƴa su gaje su. To amma kuma ana samun kuma ƴaƴa su rasu iyaye su gaje su. To in ƴaƴan ne suka rasu iyayen za su gaje su, ya za a yi? Allah ya ce wali abawaihi, ga su iyayensa. Allah ya ce abawaihi abun ne, ba iyayensa maza guda biyu ba, babansa da babansa. Wannan min babi taglib, akwai abubuwan da zaka gansu ana faɗan su koyaushe su biyu suke tare, to sai a ringa faɗan ɗaya daga ciki yana ɗaukan ɗayan, kamar yadda ake cewa qamaraini, rana da wata, ko a ce aswadani, abin da muciji da kunama. So ana faɗan abu guda ɗaya, wato sai a faɗe shi da sunan ɗaya, a bashi sunan ɗaya ko da ana maganin guda biyu ne. To a nan sai aka bawa uwa da uba bin babi taglib, aka ce wali abawaihi, uwa da uba za su gaji li kulli wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikin su. Mana dan kar a ce sudus ɗin sa raba shi da, sai Allah ya ce li kulli wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikin uwa da uba ɗin zai ɗauki sudusi 1/6 mimma taraka, na abin da ɗan ya bari, in kana lahu walad, idan yana da ɗa. Idan mamacin yana da ɗa, to yanzu iyayensa kowa zai gaji sudusi daga cikin dukiyar ɗansu da ya rasu. Fa in lam yakul lahu waladun, Idan kuma baya da ɗa fa, shi ɗan da ya rasu baya da ɗa, bai haihu ba, yanzu iyayensa suna nan, su ne za su gaje shi. Wa warithahu abawahu, ya zama iyayensa ne za su gaje shi. Fali ummihi thuluthu, to ita uwa a bata thulusi. Wali abihi fa, shine in aka zo magana asibci ba sai an yi magana ba, bana ashabul furud yake magana, shi sa ba yi magana maza a can ba. Fali ummihi thuluthu, uwa sai ta ɗauki thuluthi. To me gadan uba? Thuluthan. Eh, zai ɗauke duka kenan ko? Kaga kenan sai a raba dukiyan gida uku, uwa ta ɗauki ɗaya, uba ya ɗauki guda biyu. Fa in kana lahu ikhwatun, amma idan shi mamacin dan da ya rasu yana da ƴan uwa, fali ummihi sudusu, to yanzu uwa din za ta ɗauki sudusi ne maimakon thuluthi, maimakon thuluthi. Mana yanzu za ta ɗauki rabin abin da za ta ɗauka da baya da ƴan uwa. Su kuma ƴan uwa a nan baban kuma ya kore su. Idan da baba, ƴan uwa ba sa yin gado kwata-kwata, ko ƴan uwa shagigai, ko ƴan uwa li'abbai, ko ƴan uwa lu'ummai, in dai baba yana nan ba za su gado, ya kore su. To su kuma a nan da ya kore su, da suka tashi tafiya ba su tabbaye su suka yi wa, sai da suka yi wa ita ma uwa illa, shine ake ce masa hajibu nuqsani, suka rage mata abin da su ba su ci ba kuma. Shi sa mai mata ne yake cewa wa fil ikhwati amrun ajabu li'annahum idh hajabu qad hujibu. Yace al'amari mai ban mamaki ya faru dangane da mas'alan gadan yan uwa. Wa fil ikhwati amrun ajab li'annahum idh hujibu qad hajabu, da aka yi musu hajab, baba izo ikore su daga samun gado gaba ɗaya, hajibu hirman kenan ya musu. Su kuma sai suka yi wa uwa hajibu nuqsan, sai suka rage wa uwa, maimakon ta sami thuluthi sai ta sami wato ainihin sudusi. Waɗannan su ne fara'id al-muqaddara fi kitabillah guda shida. Abin nan kace da nisfi da rubu'i da sulusi, wanda shi rubu'i yana gaba, za mu gan shi a wajen abin da ya shafi auratayya da thumun. Abin nan sai thumun, sai sulusani, sai kuma abin nan na shidan kenan. Idan kana so ka kawo su cikin sauƙi, ka san waɗannan alfurudul muqaddara cikin sauƙi, sai ka ce an-nisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi, rabi da rabinsa da rabin rabinsa. Sai ka ce ath-thuluthani wa nisfuhu wa nisfu nisfihi, thuluthani da rabinsu da rabinsa da rabin rabinsa. To su ne furudul muqaddara guda shida. Ba sai kana tattana da rubu ko ka faɗi rubu ko baka faɗi rubu ba. In ka ce an-nisfu, kaga mun faɗi shi na raban ya ko nisfihi kuma zai zama nawa? Ha? Zai zama rubu. Dan in ka kasa ɗaya biyu, to in ka kasa kana son ka sami rabin rabi ɗin nan, sai zama ɗayan biyu bisa huɗu kenan ko? Dan da ka raba shi gida huɗu, kashi ɗaya rabinsa zai zama nawa? Biyu. Kashi ɗaya bisa huɗu kuma zai zama ɗaya, rubu'i kenan. To in ka raba kuma rubu'in kuma shi kuma gida biyu, zai baka me? Thumuni. To daga in ka ce an-nisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi, ka ce an-nisfu wal thulu, an-nisfu war rubu'u was thumun. So ka samu guda uku kenan. Sai ka zo kuma ka ce ath-thuluthani, thuluthani wanda aka ce a bawa fa in kunna nisa'an fawqa sanataini dinna falahunna thulutha, to sai ka ɗauko thuluthani, sai ka ce rabin sa nawa ne? Thulusi guda biyu, rabi sai zama nawa? Thulusi ɗaya. Sulusani aka ce guda biyu, to rabin sa ya zama guda nawa? Thulusi guda ɗaya kenan, rabin sa kenan. Rabin thulusi kuma shine me? Sudusi. Dan thulusi in ka raba shi gida biyu ba ya baka sudusi ba? To da kana da thulusani, kana da thulus, kana da sudus guda uku. Can kana da nisf, kana da rubu, kana da sumun. To sai ka sami al-furudul muqaddara fi kitabillahi ta'ala guda shida kenan. Min ba'di wasiyatin, za a ba da duk waɗannan abubuwan ne, ko za a ba duk waɗannan da suka cancanta da aka yi bayanin su, za a ba su wannan abin da aka ba su din bayan an yi wasiya. Shi kansa Wannan mas'alan fa in kana lahu ikhwatun ɗin nan, idan yana da ƴan uwa, to sai in yana da ƴan uwa guda nawa ne? In yana da ɗaya ba zai iya kore uwa ba daga sulusi. To amma su biyu ne fa? To suka ce ai jam'i yana fara daga guda biyu ne, saboda haka in su biyu ne ma za su kore ta. Wasu suka ce a'a, jam'i daga guda uku yake fara, guda biyu sunansa masna a Larabci, al-mufrad wal musanna wal jam'. Suka ce fa in kanu ikhwatun, har sai in sun, fa in kana lahu ikhwatun, sai in sun zama guda uku, domin shine sunan ikhwa zai tafi a kansu, sun zama jam'i ke. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiyar da yayi ko kuma bashi da ake bin sa. Kenan farko kafin a je ga maganar wato raba gado, sai an zo an duba bashi, bashin nawa ake bin sa da kaza da kaza. Ko da bashin nan zai kwashe dukiyar da ya bari kakaf, to sai a biya bashi. Idan da raguwa kuma, to sai a kirawo magada. Yanzu maimakon ku karɓi bashi, ku karɓi gado, za ku kawo abin da za a biya bashin magaji. Kuma malamai suka ce shi ma sai a bi shi yanda inda da gadon kai da zaka samu da yawa, yanzu kuma da wancan da za a bashi ɗan kaɗan, ɗan sumuni, sai a ce to kai ma ɗan sumuni ne. Da wannan da za a bashi kuma da yawa, da a ce gadon yana nan kai zaka kwashi da yawa, to yanzu kai ma sai ka kwashi rabon bashin da za a biya da yawa. To sai an biya bashi kakaf, an biya bashin mamaci, sannan sai a zo kuma a duba wasiya. Yayi wasiya ai kaza, yayi wasiya kaza, yayi wasiya kaza, yayi wasiya kaza. Wasiya kashi kala biyu ce. Akwai wasiyar da wato mutum yake yi na abubuwan da yake so ya wakana bayan rasuwansa. Ina son abu kaza yayi, ina so ayi kaza, ina so ayi kaza, ina so ayi kaza. To wannan wasiya ce, shine wanda irin wasiyan da ake so mutum kar ya kwana ya tashi bai yi ta ba, domin in ka kwanta din baka da wani tabbaci na ka tashi. To ya kamata ce kana da wasiyar da ka bayar da ita cewa ko ƴaƴana ko dangina, idan na rasu ga abin da nake so, ga wanda nake so ya yi min wanka, da wani da wani da wani suke so su yi min wanka, ga in wanda kake so yi maka sallah, ga wanda nake so yi min sallah. Duk abin da ake yi wa mamaci ku tabbatar kun yi bisa dokar Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga wanka zuwa kabari zuwa adawo, abin da ya shafi kwana 3 da me da kwana 8 da kwana 9 da kwana, duk abin da yake sunna ta tabbatar da shi, shi kawai na ba da iko, na ba da dama ai. Sannan kuma an hana yin kuka mai sauti wanda yake mai kara, ni ma na hana ku, kar ku yi min wannan kuka ne. Domin kaga malaman da suka fassara wannan hadisin cewa almayyitu yu'azzabu bi buka'i ahlihi alai, mamaci ane masa azaba saboda kukan wato masu rai ƴan uwansa da suke masa. Sai aka ce malamai ɗaya daga cikin fassaran da suka yi, Imam An-Nawawi ya ce idan bai ba da wasiyar cewa ka ai masa irin wannan kukan ba, in bai bayar ba aka yi, to sai ai masa azaba. Amma in ya bayar da wasiyan cewa karku kuka irin wanda ake yi na shashsheka na hawaye saboda rashi, wannan babu dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma lokacin da Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu ko, sai aka gan shi yana hawaye, suka ce ya Rasulullah, har kai ma? Yace ai wannan rahama ce da take fitowa daga cikin zukatan mu'min. Wannan kenan yana nuna cewa irin wannan kukan ba a hana shi ba. Amma kuka na ihu irin wanda ake yi, Laraba su da suna da ma wani tsari, akwai wadda take ita sana'ar ta kenan makokiya. Idan an yi rasuwa ma ita za a je a gayawa ta zo ta fara, kowa ba zai fara kuka ba sai ta zo ta buɗe. An ta buɗe ta kwalla ƙara, ta kwalla ihu, ta to sai kowa kuma ya biyo ta a fara wannan wato ainihin kuka din. Shine aka ce irin wannan kukan ana azabtar da. To kai irin wannan wasiya. Akwai abubuwan da muna gani ana yi wa mamata wanda mun san ba daidai ba ne, kuma in ka bar duniya ba za ka ce za ka hana ba. Yanzu kana da control a gidanka, ka sani bidiyoyi da abin da ba su halatta ba kana hanawa ba ai. To amma in baka nan fa, in ka ba da baya, to sai ka ba da wasiya. Idan sun yi ma kuma wannan abin da ya shafe su ne, kai babu abin da ba wanda zai tuhume ka da cewa me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza. Saboda haka wannan wasiya wasiya ce mai muhimmanci.
Da ya kamata kowa yana da ita, kada ya kwanta, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya ce shi bai tunda ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kamata wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya kwanta ya kwana ya tashi baya da wasiya a rubuce tasa ba. Yace ban taba kwantawa na tashi ba face wannan wasiyan tana ƙarƙashin fulo, saboda baka san ka kwanta ya za yi abin nan. Sai wasiya ta biyu ya zama da bayanan abubuwan da wato ainihin kake da su na basussuka ko amanoni da suke hannunka. Wani akwai amanin kaza nasa hannuna, wani akwai bashi kaza, wani akwai kaza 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 kaza, duk wannan ma sai kai. Ta uku kuma shine idan akwai wasu ayyukan alkhairi da wasu abubuwa da kake so a gudanar maka a cikin dukiyanka, Ubangiji madaukakin sarki ya baka sadaka 1/3. Domin a ka'ida din ka rasu kuma dukiyan ba taka bace, amma Allah ta'ala sai ya maka ta goma shi ya baka 1/3 a wannan wato ainihin dukiya din. Shine min ba'di wasiyatin yusi biha aw daini. Ba mu kai ƙarshen ayan ba kuma lokaci yayi, saboda haka insha Allah za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.